فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بيمينه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 29 ga watan 12 watan Dhulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau dai tsakanin mu bana da baɗi awi ko kuma kwana da duniya. In an jima can bayan dare kila sai ka ji mu ɗaya ga wata ko kuma saura dai kwana ɗaya ko kwana biyu. Muna ban kwanan shekarar da ta ƙare, muna shirye-shiryen tsulluma shekara ta biyu. Sai dai kila yau zuwa gobe wani zai mutu ba zai gaba ba, kila kuma zai gabaɗi har da baɗin baɗaɗa. Amma dai shay'un sa'ab. Yau wanda ya mutu yau ko gobe bai gabaɗi ba. Shirin mu kiris mu tsallaka shekara ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ainihin daga hijirarsa. To, ko ba komai dai ɗan tsokaci ne wani mai kama da karatu wancan satin ko a ce huɗubar wancan satin. Sai dai wancan tsayawa ne mutum ya yi hisabi. To nan ma dai ya yi kama da haka, babban hisabin da za a yi shi dikin-dikin irin na duniya, sannan mutum ya haɗa da shi na lahira. Shi ne huɗubar na ce nihayatul am, ƙarshen shekara, don ba za mu sake wata juma'a ba sai dai a baɗi. Da kuma wa'azi da yake cikin wannan shekarar da kuma tunatarwa. To a gurguje saboda lokacin, lallai godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga sharroran kawunanmu masu sharri wa da munanan ayyuka, sakamakon mugayen ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryatar da shi fashi kenan, ba mai batarwa a gare shi. Wanda ko Allah ya batar da shi kuma sai gyaran Allah, ba mai shiryatar da shi sai dai Allah. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Allah kuwa shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka daɗa yaddarka akan sahabban annabi gaba ɗaya.
Da waɗanda suka biyo bayan sahabban nan da aikace-aikace, da waɗanda suka biyo waɗanda suka biyo su zuwa ranar sakayya. Allah ka amince musu aminci mai yawa. Bayan haka a gurguje, Allah na ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ma abota imani ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ai rai sai ta duba me ta gabatar saboda gobe. Yau aka ce maka duniya ta ƙare, ka yi tunani me za ka gabatar ka samu aljanna. Dole ka duba me ka gabatar. Mai neman mulkin duniya, in an ce saboda me kake neman mulkin duniya, zai ce ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. To kai mai neman aljanna fa, me da me kake amfanan wannan addini na musulunci? Me kake jin zai baka aljanna? Harkan ba aure ne ba, harkan ba ɗinki ba ne ba, harkan ba mota ba ne ba, harkan ba ƙarasa gidanka ba ne ba. Kada ya zama ka gina wannan, ka rusa da can. Wancan ne gaskiya, wannan na duniya gurin aro ne. Dan ana maka ka zauna, manzon Allah na cewa kai gindin bishiya mata tafi, ma'ana gindin bishiya mata wadace mutum. Ka zamo a duniya tamkar bako ko ɗan kan hanya, ko wanda ya sadallata ta shiga, wanda yake shan inuwa a gindin bishiya, ai ba maganan gini. Ko hadiri ne ya taso yana da ‘yan mintuna ruwan zai tsaya. To ma yaushe zai gama gidan har da zai shiga ciki? Haka duniya take. Amma can shi ne dole. Allah na zargin mutane, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. To sai ka duba yanzu lahira nan da zaka ji da menene addinin musulunci ke amfana da kai. Allah na da haƙƙi a kanka, Annabi Muhammadu na da haƙƙi a kanka. Bayan nan dole ka ƙara da bayan nan iyaye na da haƙƙi a kanka, mata na da haƙƙi a kanka, bayin Allah na da haƙƙi a kanka. To amma haƙƙin da aka biyarwa da an tashi an san haƙƙin iyaye, haƙƙin iyaye, haƙƙin iyaye. Ikon Allah, to haƙƙin Allah ba. Aji, ka duba ka gani, za fa a yi maka bincike dikin dikin. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya sa ku, ku bar abin da ya hana ku. Inna Allah khabirun bima ta'mal. Allah bana da cikakken sanin abubuwan da kuke aikatawa. Ya ma'abuta imani, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa gare shi, ku nemi alaƙa zuwa ga Allah, wajahidu fi sabilihi, ku yi aiki tukuru wajen ɗaukaka addininsa. In kun yi haka za ku rabauta duniyar ku da lahirar. Ayoyi masu cewa a duba lahira, a duba lahira, ba maganan yaro, ba maganan tsoho, ba maganan namiji, ba maganan mace. Jama'a, tajri awaidu tujjar, al'adan attajirai na gudanawa da ma'abota kamfanoni na gwamnati da wal ahliya, da ma'abota kamfanoni na gidaje, mana ba gidan kwana ba, wannan a cikin family ne aka asasa kamfanin din. Ala jardil hisabati, akan ware lissafi wanda a wannan wata ya kamata a yi shi, ba a Januwari ba. Wannan Januwari, wancan watan na Yesu ne, wannan kuma na Annabi Muhammadu. Ayyuhuma aula li Muhammad. Kana musulmi, to yanzu duk wani bashin ka ka karɓo shi, duk wata alaka ka sauke ta, kila ma manyan shagunan ka duk an rufe su. Gari ya yi tsaye, ina kaza ce ai sai sabuwar shekara, ina kaza sai sabuwar shekara. Mu ma mu daga sunan Annabi Muhammadu, an zuba bola a kai, an zuba bola a kai, an zuba bola a kai. Yanzu ba za mu tashi mu kwashe abin da za mu iya kwasa ba.
Za ka ga mutum yana da ya ko yana da ɗa, aurensa sai dai a sa wancan January. Kuka ce shekar wancan jimma, kuka ce me suna na yau ne? June ne ko me? Ko ya kare? Sai waye? July ko? Kai. To July ta kan kuka ce bon Juli, July. Ne July baya sallah. An ba wani yare ne. July. Za ka aurar da ‘yarka a Julai? Mu da Fulatanci wanda baya sallah. Amma dacewa kalmomin suka yi ba shi da ba na shi ba. Julai. Yau mahaifinka ya mutu, ka sa ya mutu a watan Julai. Mahaifiyarka ta mutu, ka rubuta mata watan Julai. Wani ha a kabarin. A kan kabarin fa zai rubuta Julai. Nawa ma ga Julai? 5 ko? To, sai yau 5 ga watan Julai. Sauran ku ya fi min ban iya ba. Yau 5 ga watan Julai mahaifiyarsa ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai baka da annabin da kake bi. Wannan Yesu ne. Kuma labarin Yesu an dakatar da shi gaba ɗaya. Duk wata harka ta Yesu a duniya an dakatar da ita. Yau da Yesu zai dawo, kuma kamar yadda ake cewa zai dawo, zai dawo ne a ƙarƙashin Annabi Muhammad. Su annabawa ba su da hasada, ba su da hasada. Su zo ce, a ai na riga shi zuwa, a to ai ka ce, oh, wannan bata taso ba, ya ma ba da bishara. Yana cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Saboda haka nan ya ma gaya mutanensa Muhammadu Rasulullahi na bayyana. Ku dakatar da kowane littafi, ku dakatar da duk wani malami daga wa'azi, yanzu sai dai ya koma ƙarƙashin musulunci tukuna. To amma ku musulmai kuna kankame da shi. Don annabi annabin Allah ne, amma ba a ce mu bi shi ba. Shi wannan ne aka ce mu bi, shi ne rabonmu, shi wanda Allah ya aiko mana. To amma za ka ƙididdiga abubuwa dukka ba ka kiran sunan Annabi Muhammadu gaba ɗaya. Shekara Annabi Muhammadu ta shigo salon alon. Lokacin ya kamata ka duba tsakaninka da Ubangiji mai kai. Ka ɗauko tun wancan mai yake da Muharram ɗin zuwa ƙarshen wannan shigo Muharram. Ka duba duk shekara ka ya kamata kana da summary ɗin abin da ka gabatar wa musulunci wanda kake ganin manya-manya za ka iya tunawa tsakaninka da Ubangijinka. Bara na yi kaza, bara na yi kaza, za ka haɗa yanzu sai ka ce kai, bara na fi ƙoƙari. Amma yanzu za ka duba maka ga eh lallai bana alhamdulillah wannan shekarar ga yadda ta ƙara min, na yi kaza da dukiya, na yi kaza na bautan Allah, na yi kaza na azanzuma, na yi kaza na kyautatawa bayan Allah masu rauni, na aikata kaza, na aikata kaza. Allah na ce gaskiya, Allah ka taimake ni bari. Ina son in kai martaba kaza, ina son ƙara kaza, ina son in ƙara kaza. Saboda haka nan duk wata harkar makaranta yanzu ta islamiyya an dakatar da ita. Saboda haka nan yanzu za a duba duk wasu majariyatu da suka gudana a makaranta a tarkata kowanne makaranta ta kawo report, ta rubuta takari. Duk wata ma'aikata ta rubuto a takari. Duk wani masallaci rubuta rahoto a wannan. Duk wani masallaci zai rubuto rahoto a gabatar wa hukumar masallaci. A bana mun yi kaza, mun nan za mu gano a masallaci gaba muke ci ko baya. Ba maganar neman taimako ba, maganar kaza ba, a'a, al'umman manzon Allah nawa suka tara wa wannan masallaci. Illa sai a ce a'a, irin wannan ba sai an faɗi a jama'a ba, saboda akwai abin da ake gudu. Amma dai mu ba abun da aka ajiye, in mun faɗi sai dai mu ji kunya. Ana iya cewa ma dai yanzu gulob kaza ya mutu, inji kaza shekara kaza kenan, wata kaza ba a samu fetur da za a diga masa ya tashi balle ya aiki ba, a kira sallar shi. Sai kaga abu ya ɓaci, sai mu gano na ƙasar mu. Yanzu me za a yi?
To ya kamata ƙwararru ma'aikata masu irin wannan aiki wanda suka riƙe da amanan masallaci su fito da sababbin ayyuka. Samari, ba fa aikin tsofaffi ne ba kawai wannan, a aikinmu ne gaba, ba aikin attajirai ba ne ba kawai, ba kuma aikin hukumomi ne ba. Su hukumomi sun ce ba ruwansu da addini, in kana addini ka je ka yi, ba su hana ma ba. Amma na Bahaushe, kare ban koranka ban baka abinci na, ba za a hana su yi ba, ku je ku yi, amma ba ruwan gwamnati da ku, ba ku da hakki a dukiyar gwamnati. Dukiyar gwamnati ta masu bautan su ne. In kana bautanta za ta ɗiga ma, in ba ka bautanta ba za a baka ba. Kai manzon Allah kake wa aiki, kyauta kai ta aikin ka. Aikin Allah kake ta je kai ta aikin ka. Ku je ku tara kwandalolin ku, ku fitar da kanku halin da ke ciki. Ita gwamnati ba ruwanta da ku. Taimakon da za ta yi muku guda ɗaya, kuna da ‘yancin addinin ku, ku je ku yi addini. To aka ga mu dole mu tashi mu yi wa kanmu. Samari ƙalubalen ku, dattawa ƙalubalen ku. Saurayi abin da ke buƙata taujihi, dottijo abin da ake buƙata a gare ka, ka shiga ciki. Idan ana tafiya za ka ko aikin gidanka baka turawa ai dole ga kanan nan ai taujihi, wannan ai taujihi, wannan ai taujihi. Saboda kanan kowa ya sa nashi, dukkan mu aljanna muke nema, ba za mu jira attajirai su shiga ciki muna kallon su ba. Ha a mu yi gaba ɗaya, ai za a samu abin da za mu yi. Muna da gudunmuwan da za mu bayar, wanda gudunmuwan wannan tamu da za mu gyara ta malam, sai dai a zo a ci bashi a masallaci. To gwamnati ta rasa kuɗi, sai dai su ci bashi a masallaci. Kamar yadda muka sake wayancan su yanzu, in aka ce maka ko iyakacin nan sun ishe mu, wannan jama'an da ke nan sun isa. Aka ce za mu je gona mai noma ko da hannu ne, ballantana ba mu rasa wannan yar garma-garman ta abin nan, ba mu rasa kaza, ba mu rasa waɗanda 'yan shanu da za mu ɗauke su mu ba su abin nan. Ƙarshe sai ka ga a ce maka kila ƙaranci bana za mu samar da buhu 1,000, buhu 1,000 na masara, ita ce ba ta da wahalan kiwo. To buhu 1,000 a ce nan me za mu kaddara nan za mu kai a bashi haka ma nan dai sun ishe mu. Sauran duka ko in muka wuce haka ya zama ɓanna, don ba a iya sarrafa jama'a. 80,000 aka ce ko 90,000 90 ana wasa a tsakanin nan. 90 sau 1,000 fudulu, daga wannan za mu kulle fudulu. 90 sau 1,000 a Najeriya miliyan 90. To kaga miliyan 90 da hannun dama za mu jefar da su kawai can baya, amma can wurin ɗaki ne. Miliyan 90 ai sun ishe mu harkoki. 90 tun da kaga tsakaninka da kana sa ran yaushe za ka mutu. Sa rai za ka tsallaka bana ko za ka ƙara wata bana, kai alaman ka za ka ce to dai ka ɗeba wa kanka 10, Allah ba shi ne 500. 90 sau 5. Shi kuma ba kafa ka dinga faɗin abu da ka ƙarshen ta ba wasu sai mana musu. Kana yi kai dama kana yi dan bunu kana yi, nawa ka samu? Ka gani ka tafi kallon wani ka manta. Nawa? Miliyan 400 na goma ko 90, eh? 95. O sau biyar ba, eh, 400. To yanzu lokacin da ka tashi ka mun bar wa masallaci 400, miliyan 450. In an je lahira ko tambaya akai, in dai da shi lahira ce a masallacin mu mun aje yayin da na mutu na baro masallacin mu akwai miliyan 450. Dalla mai kamanta. Ai kaga wannan ki za talaka ne muka haɗa. Ku attajirai ku ina ku daban. Wanda kila shi kadai na iya ba da miliyan 10, wani na iya ba da miliyan kaza, wani ba da ɗaya, wani ba da menene. Shi ma a tarkata a tarkata kawai a sa a jaka jefar da su.
Aiki na tafiya yadda ya kamata, menene na tafiya yadda ya cancanta. Gaba ɗaya mun cire 'yan bara a cikin mu, ba ɗan bara, ba wani mai tsayawa yi bara. Ka je ka ci da kanka, amma 'yan uwanka ne za ka je ka san yadda za ka ci da kanka. Amma masallaci na neman ka duk ranar da aka sa aiki ana neman ka. Aikin Allah ne. Ai kaga da za mu a irin halin da muke yanzu, muke zaune yanzu, za a ce eh mun ɗan tagaza, amma ya kamata imanin mu na ƙaruwa, baɗi ya kamata mu wuce haka. To mu bar wannan fudulun haka, mu koma inda muke. Ainihin dole ne a ƙarshen shekara attajirai na tsayawa su yi ƙididdigan dukiyarsu kaf, bashi mai karɓuwa a karɓo, wanda ya gagara a ajiye, in kotu za a shirya hau a shiga kotu. Amma mu haka kawai shekara za ta zo ta wuce mu salon alo, kara zube, ba manufa, ba manufa. Me yi manufa? Kila ka zo na kai sallah, in ko ya zama iyakacin ka sallar juma'a kawai, to ai kuwa za ce Allah wadare da tunaninka ba. Wallahi ka mutu shi fi alheri. A huta, kana janyo kaya yi tsada, tunda kana zuwa ka saya ka ce, to ina inda bayan Allah za su saya su ce kai mara amfani. Sai dai ka ɗabi kuɗin ka ka sayo, addinin ka bai motsi, yana zaune daren inda yake zaune. Sai Allah ka ji kunyan mu, ji kunyan Allah. Mu tafi lahira da wannan halin, ya wajaba mu ji kunyan Allah. Ko ina na ɗagawa, kowane wuri na taɓaka, amma masallaci na zaune rakit. Makarantun musulunci suna zaune rakidai, ba motsi, ba wata harka, ba wani abin nan. Yan kaya ya yi tsada, za mu daina addinin musulunci? Ba mu daina ci ba, ba mu daina sha ba. Don haka kuwa dole addinin shi ma kai ya bashi. Amma dai yanzu ƙarshen shekara ne za ka zauna ka yi tunanin sadakan nawa kai, mene irin taimako kai, wane ne kai kaɗai ka tashi kai aiki ko a cikin jama'a ne, duk ka tara kowanne. Za a kulle shekaran saura awoyi kila ko saura kwana da awoyi. Saboda haka nan duk ko ina ana abin nan, duk wani abin da ke ɗauka sa mu ɗauke shi ma'aikata misali. Amma ɗan kaɗan ne, ba wani abin arziki da zai kawo. ‘Yan shaguna, duk wani mai shago yanzu ya koma yi lissafi a shekara nawa ya samu gaba ɗaya, a shekara nawa ya kashe, asarar nawa ya yi. In ba haka ba, in ba mai da hankali ba, ƙarshen ta sai dai a tadda mutane a ainihin kullum ruwan menene ake tafiya da shi. Kawai dai za a zama kamar kuɗin guzuri, sai dai baya, sai dai baya. A babu ai da kunya. Ka je yanzu mu sadu mu je gaban Allah, wurin bauta ya gagare mu. Wasu suna da wurin bautan, wasu hatta wurin bautan sai dai aka shi kan hanya. Ga jama'a kamar ƙasa marasa amfani, ga masallata ba su da amfani, duk matattu ne, ba zuciya. Sallah kaɗai, to sauran waye zai mana addini? Waye zai zo gina mana addini? Shi Allah ya dinga sauko da masallatai. To kuma me za mu yi mu shiga aljanna? Allah ya sauko mana daga makaranta, ya sauko da ita daga sama can, mu je mu kewaye wurin mu zuba 'ya'yanmu a ciki mu karantar da su. To da me za mu yi aljanna ta samu? Mu samu aljanna. To saboda ganin attajirai dukkan aka ce maka shekaran Yesu nan ta juyo, za ka ga an haukace. Kaza kaza kaza. Akwai wanda har kyautuka suke badawa. Ai mu ne bin babu aula. Kyautuka za ka gama a tara a cire kyautuka a ba da. Saboda menene? An samu natija mai kyau. Yau wannan makaranta tana da kaza, an samu ta zama aji kaza, an samu a yanzu ta ajiye kuɗi zunzurutu tsaba, ba ta neman su kila ko da miliyan 50 haka. Zunzurutu yanzu ta bar kuɗi a wannan ƙarshen shekarar, ainihin bar ko da miliyan 50, kila ta kusa shekara 50. Yana zuwa ajiye su a ci gaba da duba gaba, ya za a yi a gaba. Kawai sai dai mu shiga masallatai mai sallah. Kai, labarin bai yi ba.
Wa kazalika, hakan nan a ƙarshen shekara ana buƙatar kitabatu taqariri sanawiyyin amma an jaza. Za a samu rubuta ainihin taqarir. Taqarir kila kun fi gane wancan yaren, report na shekara daga abin da ta aikata. Kamfanin nan ya faɗaɗa kaza, an ƙara kaza, an ƙara kaza, an ƙara kaza. Muna sa ran shekara mai zuwa ma za a fara fitar da kaza a nan wurin. Za a fitar da kaza. Ina ga ko hatta kasuwancin ma ne haka yake rakile ne a Najeriya. Shi kansa gengidi yake kasuwanci wanda ake wuni a kai a kwana kai kullum, kowa kasuwa kasuwa, kuɗi kuɗi, kuma babu kuɗin. Da dai wani ɗan uwana ce, "Malam, ba ka san inda kuɗin suke ne ba." Akwai kuɗi malam, ni ina tabbatar maka akwai kuɗi. Kuma magana ta sarkana ce, amma tunda kallo na haɗa nan da can sai ga babu kuɗin. Ka haɗa nan da can, gangare wajen bakin ruwa, bakin ruwan nan. Don ka dinga jin wannan a duk shekara, a duk kwanan duniya, nawa ne yake shiga akawun ɗinsa? Ba an ce da Central Bank ake gano kuɗin ba? Nawa ne ake kai masa mallakansa Central Bank? To nan ne ake gano masu kuɗi da wuri. Wani ce kullum sai an aje masa miliyan kaza a kullum. Sannan mutane nawa ake da su masu ajiye kaza? Ƙarshen ta sai katar ɗan kaɗan ne. To dai ana buƙatar rahoton shekara. A mu rabu da wancan mai miliyoyi, mu dawo nan namu, kuma da kanmu za mu dinga gwadawa. Bai kamata muna fita wani wuri ba, abin da ba mu da shi ba mu sa ran za mu same shi. Sai mu ce to kamfanin me yake da suna, kamfanin kyamara nawa ya aji, kamfanin recording kaga baya nan ma, yana ji na duk inda yake, nawa ya ajiye. Kamfanin asibiti za ku rubuta rahoton nawa aka ajiye, nawa kuka samu a shekara, nawa kuka ajiye a shekara. Kuna iya biyan kuɗin haya, ku biya albashi, ku ajiye kuɗin haya a ƙaddara ba na masallaci ne ba, haya aka yi ana neman kuɗi. Kuna iya ajiye kuɗin haya da wuta da ruwa, sannan alabashi lokacin za ku fara neman nawa aka ajiye, nawa aka samu. Kasan dai haya da ruwa da wuta ya tafi haba a mansura. To a cikin nan ake neman riban nawa aka ci. In ku babu, to fa mun bani mun lalace. Makarantu can ina ana ibtida'i ala haddi ma yaquluna, nawa kuka ajiye a shekara, nawa kuka samu, nawa kuka yi kaza, a ina asarar da kuka tafka, a ina menene da aka samu, duk a zo a ba da bayani. Abun faɗa a yi muku faɗa, abun daidai a yi muku. In za ku tashi a faɗakar da ku, to fa ku tuna shekarar bara. Za a kawo na bara ainihin a yanzu saboda za a shiga sabuwar shekara. Yan hadda nawa kuka ajiye, kun samu nawa, kun kashe nawa, rarar nawa aka yi. An samu wuraren kashewa da yawa a abinci an kashe kaza, a menene an kashe kaza, duk ku lissafto da cak da aka yi amfani da shi, a maka aka yi amfani da ita ma a maka ta cikin lissafi. In an sai sabuwan allo shi ma a sashi a ciki a ƙididdiga, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ɗaya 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 har ƙarshe. Sannan abun da aka samu, ƙil alabashi ku fara yin abun da aka samu. Daga nan ku zo ku yi kuma an kashe kaza, kar ku manta ko da allura. Saboda haka nan an kashe kaza, a yanzu ana zaton muna da kaza a aji. Saboda haka nan yan hadda haka, yan kaza haka, kulliya ko kuma ya lamarin ku abubuwa cikinsu. Eh, an yi kaza, an yi kaza, an yi alabashi ku cire manyan ayyuka ma. Tunda menene abin da manyan ayyuka ke nunawa? Idan kaga nan na haɓaka, nan na haɓaka, nan na haɓaka, To abin da za ka yi tunani kafto wani gaba ɗaya wanda babu shi a sake kafa shi, tunda ku mutane ne. Za a iya kashe kuɗi a kan ku ba damuwa. Kayan nan da kuke gadi kayan manzon Allah ne. Lalle akwai amana tare da ku. Akwai amana. Amana ko gashi an yi haka a yanzu kun ajiye wa manzon Allah kaza. Inda zai zo shi ne kayan shi ne. Ka zo a buga lissafi, yanzu mun ajiye wa manzon Allah kaza. Mun samu kaza, mun ci kaza. An ɗan ƙara ‘yan ƙananan abubuwa za ku yi banda manyan abubuwa. Manyan abubuwa ƙoli ce take da su. Ba ku da maganan wajen gini, ba ku da maganan wajen kaza na ba ki ba. Amanan da aka ba ku ku tsare. Idan kuka tafi kuna tunanin gini, kuna tunanin shugabanci kuke ne ba. Wannan ba aikin ku ne ba. Kowanne mutum an ba shi iya inda kake da iko kai magana ba kai magana, wannan baka da iko yin magana kai. Sai dai abin da ke hannunka kake da iko kai magana, ka nemi yadda za a tallaba maka, ka nemi irin kuma asara ka tafka kai ne, a nemi kaza, a nemi kaza, za a zo a zauna a yi hisabi, hisaban daƙiƙa. In ba haka ba babu inda haka za mu zauna gobe ijiya jiya i kaza, ɗan haya ne sai a ba mu notice. Yanzu tsakani da Allah shekaran ku biyu ba ku biya ba, kuma da alaman ba za ku abun nan ba, yanzu ku fita tukuna ala ba shi kwada mana da kuɗin mu. Ku fice kawai. To in ku ba za mu haka za mu zauna kara zube, to ina musulman? Hatta sallar da ake zuwa yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Duk inda ka kalla ka tambaya a ciki ba za ka ji labari mai daɗi ba, sai dai labari mara daɗi. To don haka nan kowane ɓangare zai rubuto abin da ya gudana a shekara, abun da aka yi da abin da kaza yake. Fasammata taqarirun mali, akwai rahoto na dukiya, wa taqarirun idari, da kuma rahoto na gudanarwa, yadda komai ke tafiya filla filla, ga inda allura take, ga inda garma take, ga inda na manta ba a kawo kamfanin gona ba ko? Ya kamata gona ma ta fito a tabbatar da nawa aka kashe, yaya aka yi, yaya aka yi. Amma ko wancan na faɗe shi na ala sabilil misali, don da kowanne za a biyo shi. Wa taqarirun idari wa taqwimun lil amali, da kiyasta aiki, duk aikin da aka yi za a kiyasta shi, wa hasabu da a tantance a abun nan a yi masa kiyasi, wata daqiqun bil makasibi, a tantance ayyukan koyarwa, duk kowa za a tantance aikinsa, don in aka irin wannan lissafi ya dace wasu a sallame su, ya dace sama ta dawo ƙasa, ya dace a rikirkita abun a yamutsa shi, tunda kamfani ne ba gwamnati ne ba. Idan an rasa a ce ku rubuto kaza a ba ku rubuto, tun da akwai mutanen da su ba abu da a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, baka da wannan haƙƙi. A kawo kaza, a kawo kaza, kai dai me kake badawa naka biyan ka akai ko da ba yawa, menene wanda kake ba da biya, kake ba da gudunmuwa akai? Amma ce a sayo allura, a sayo garma, a sayo wane ne, a sayo wane ne, a gyara kaza, wuri kaza ana tuntuɓe, a je a gyara shi, ba aikin ka ba ne ba. Wuri kaza ruwa na kwarara, ba aikin ka ba ne ba. Shi wanda ke kula da abin din, wanda hakkin ke kansa ya fi kowa sani. Wanda ruwan nan yana kwarara, in ta kai bukkar ka ta durƙushe, ai ka san sauran. Don a ka'ida ta addinin musulunci ya dace a kama ka sai ka biya. A ka'ida ƙyale ka da aka yi ba a taimake ka ba, wallahi ba a taimake ka ba. Amma a samu a kama ka, ka dawo, dole ne kuɗin kana kallo ka bari, mai amfani shugabanci, kana kallo ka bari area ka wani wuri rushe. To a ka'ida ta addinin musulunci sai ka biya. An taimake ka, ba za ka je lahira da rikici ba. To.
To haka wata ƙauyen lil'amun kaza da har zuwa ƙarshe wal khasa'iri, haka asara da aka yi, tafkekiyar asara da aka yi. Ya iya zuwa a sayo abu, abun nan ya lalace ga baki ɗaya bai ba da fa'ida ba. Ko a je a sayo abu a mota, motar ta tuntsure, abin da aka sayo ya lalace ya kareraye. Kaga nan asara ce wacce ta faru, dole za a rubuta ta daban. Illa za a duba ba ganganci a ciki. Ko kai waye dole sai an bincike ka, ba ganganci wannan abin da kaje ka sayo. Inda ganganci labudda za a san yadda za a yi. In babu ganganci to yadda za a yi zai yi na gaba. Amma asarar da aka yi za a yi, in an yi dole a lissafi ya aka yi, ya aka yi, an yi kasara kimanin kaza. To shi ma za a abin nan wal khasa'ir wa tafkirun fi tatawiri. Sannan in an gama, ka gama wannan duka ka rubuta rahoto, ka ce to ina sa rai in Allah ya kai mu baɗi zan ƙara kaza, zan ƙara kaza, ina sa ran ɗalibai za su kai adadi kaza, ina sa ran za mu ci riban kaza akan kaza, ina sa ran in dai ina nan akan wannan kujerar ɗin zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Dole ka yi alƙawari tunda an tabbatar da abin da ya gabata. Kada ka yi zaton za ka rubuto ne kawai a kawo. In ka rubuto ka kawo za a bi ina suke, ina suke, ina suke. To saboda haka nan, to hakan nan kuma za ka zo ka bayar a rubuce. Kana son a ƙara maka kaza, kana son a yi kaza, ka cancanci a yi maka kaza, sai a je a duba. Yana sa ran baɗin Allah ya kai mu zan ƙara, a ƙara min aji kaza, saboda ba ɗalibai sun yi yawa yanzu, har muna ajiye kusan mutum 70 a aji ɗaya. Za ka muna buƙata a ƙara mana aji ko dai shida haka, ko aji huɗu, maza huɗu, biyu mata biyu. Muna sa ran za mu kai haka da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka gama kirarin ka aji. In an duba haka gaskiya ne duk abin da ka faɗi a fito a yi jawabi, wani hakkyauta za a baka. Ka yi ƙoƙari tun da ka yi kaza, ka yi kaza, su aikin da shugabannin yaudara da ai sai ce zo ka je gida ka huta. Zo a je gida a ga dangi. A baka kwana 3, ƙarshen ta a samu daga cikin kuɗin da ka samar ɗin za a ɗebi dukiya ka za a ce to je gida ka ɗan shaƙata, ka ga iyayenka, ka ga ƴan uwa kwana uku. Kwana uku nan da ɓari za ka dawo, da rawan jiki. Ai shugaba ma ya ce min kaza, an yi kaza, an yi kaza, an ba ni dama in je in huta, zan dawo. Ka je gida da ƴan kubbai aljihunka. Ƙannenka ne, menene ɗinka ne, tsofaffin nan ne, dukka bi haba. Bayan kwana uku nan ka dawo sai ka sake fitar da kwana uku nan. Ai ba wai ka ce su a banza ne ba. A ina yadda aka yi maka to yanzu fa ka san ba daidai da kowa kake ba. Dukkan waɗanda suka samu haka kila ku uku ne ko ku biyu ne kuka samu wannan girman, yanzu ana buƙatan ku buga misali, ku nuna ku ƴaƴa ne, kun cancanci abin da aka yi mu duk komai da kun cancanta. Kila ma canza ma wuri take, kuma wuri kaza, wuri kaza ya lalace. To haka in ba mu yi haka ba, to haka fa za mu zauna dan kam. Fitta tawili almustaqbali bannin je can wa tajawuzun li salbiyatil madi. A yafi, ana iya yafe salbiya, rashin nasara da aka samu irin wancan in cancantacce da sha yafe. Na'am.
Wannan tsarin da aka kawo gaba ɗaya, shi musulunci ya tsara shi ko wani abu shi sa ba ma ganin abu ci gaba.
Eh, musulunci ba abin da bai tsara ba. Musulunci ya tsara wannan a duniya a lokacin Turawan Ingila na tafiya tsirara. Ka faɗi a kasuwa, a ko'ina ka faɗi. Lokacin suna tafiya tsirara. Wannan ɗin nan da ake ganin su wata sufafawa. Tsirara suke tafiya, a nan suka koyi karatu Andalus da ainihin Kubrus da kuke ce masu Cyprus. A nan suka koyi karatu, suka tsallakar da shi Ingila. Yau gashi mun koma can muke tafiya bara ma ba mai da hankali ba. Bara.
Mu je can mu ebo gwanjon su muna sawa. Gwanjon su. Mu ke da gonakan auduga, mu ke da gonakan kaza, babu nau'in kayan tufafi da ba mu da shi. To ban sani ba tufafin dabbobi. Don da dabbobi mu ba su da irin sof ɗin nan, ba su da irin kaza ɗin nan. Ko saboda dai wani dalilin yanayi ga inda suke. Amma duka wannan har abinci muna neman sadaka. Kuma sadaka ta anne. Anne nan maƙiyin Allah, maƙiyin musulmai. Mugunta har annan bai ba su ba. Wai amma shi zai baka taimako ka ci. Saboda masu shi wani ko menene ko kai ko kuɗi ya baka, na tabbatar maka ya shirya ya ga inda zai ci riba da kanka. Kaga tsaban dala ba ta cutarwa aljihu. Wannan ko aka sai maka abinci ne, haba, ya san abin da zai barbada. Bayan suna cewa duniyan nan ba za ta yi daɗi ba sai an kawar da biyu bisa uku. Shi ne za ta koma ala haddi ma ya kolo na noma. In an ƙarasa an kashe biyu bisa uku. So ba sadaka an kawo muku. Kun hauta da ci ta ko'ana. Dafi ba kowane dafi ne za ka ci take ka mutuwa. Akwai dafin da a za a baka an auna shi shekara ɗaya za ka mutu ko wata kaza. Ai kaga irin dafin da aka ba Abubakar kenan radiyallahu anhu. Da ba kawai yanzu ne aka koyi magani, maganin da suka koya ka nemi tarihi. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dafi aka ba shi na shekara ɗaya. Likitan shi a lokacin nan yana jin dafin, suna cin abincin tare. Sai ce, "Abubakar, cire hannunka. Me ke faru?" Ya ce, "Dafin abincin nan da muke ci akwai dafi a ciki." Akwai dafi? Ce akwai dafi. Ta yanzu mai abin ya ce, a ba wani abu, za ka mutu, zan mutu, duk mun ci. Kuma ƙirga, ka ci gaba da kirgawa. Kuma haka aka yi, tare suka mutu. Shi na ake cewa ba a yi likita irin shi ba duniya. Sai dai na manta sunan shi, ka je ka nema. Sunan ba zai ba mu fa'ida ba, magani ne zai ba mu sa iya wacce za ta fa'idance mu in akwai masu koyi. Saboda haka nan haka wata zai da shirya nan gaba ya za a fafa shi, a faɗaɗa shi, a bunƙasa shi. Wa haka za mimma yahtaju lahu al-amalu ad-dunyawi. Haka nan abun da aikin duniya ke buƙata, wa tufriduhu zuruful haya. Wala daira, ba mamaki, fil Hazmi, wajen himma, wa wala junaha fi dikka, ga himma ga amincin kaya, wal mutaba'a. Tunda me ka tsaya an yi abu mai kyau, yau an hadda ɗinkin kasuwa a yi wanzan muna gona na fito da wata riga ta ne wannan rigar da take sawa da na amma a ce ta Fulani ko a ce bai daidai. To hakan ina sa hannu na ya taɓarke da sai ku duba ga ɗinkin Najeriya, ɗinkin musulmi. Musulmi ne ɗinka yanzu kuwa kaga wannan da ke ɗinkin waje ne, sai nan ya yage, ɗinkin bai yage ba. Wandon da wa'incan annan suka ɗinka sai dai wandon ya huje, amma mahaɗan wandon inda aka ɗinka ya yage. Teloli, kun kashe addinin musulunci, kun cutar da al'ummar musulmai, kun cutar da manzon Allah. Duk inda kuka je ana dangana ku ne telolin musulunci, telolin musulunci. Wannan shine musulunci? Cuta akan cuta, arne ya fi kamana. Duk abin da kafintoci, abin da za a da haka za a raba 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 ya tafi ya ce birkiloli haka za a yi abu raba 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 a tarkata a bashi. Komai kai da akwai neman kuɗi, kuɗi kawai, kuɗi kawai, kuɗi kuɗi. Sai kamar ya buge kai kuwa, ai ana bugewa ma kwani an ga mutum da babbai amma kware shi a murɗuya a tarkata a yara a kwashe kuɗin. To wannan ba shine addinin musulunci ba. Wa hakaza mimma yahtaju lahu al-amalu ad-dunyawi wa tufriduhu dhuruful haya. Ma'ana yanayin rayuwa na nuna shi. Wala daira fil Hazmi a komai, wala junaha fil dikka wal mutaba'a. Ka tsaya kai mai kaya ka bi kowa dikin dikin, In ku baka bi kowa ba, ka tabbatar aikin banza kake. Duk inda kamar dama an sa aka ba mu labari, saboda rayuwar mu ta yi kama da rayuwar Yahudawa. Shine Alqur'ani zo yi bayani, ya ce aka ce wa Yahuda kaza, illa ma dumta alaihi qa'ima. Akwai wanda in ka kuskura dinari ɗaya haɗa ku bare baka ba. Wallahi illa ma dumta alaihi qa'ima. Ai akwai wanda ko da dumta alaihi qa'ima ba ka iya fitar da ita. Ya yadda ko nawa zai kashe ku biyu babu. Shi bai samu ba, kai ma baka samu ba. Ya yadda haka. To saboda haka wa man fakkara ainihin abasara jama'a, kamar karin magana. Duk wanda ya tsaya yi tunani, wallahi zai gane wannan magana. Kuma ka tsaya kai tunanin wannan lamarin, ka ɗauko ta ko da ba za ta ɗauko ba kalma da kalma, amma ka tsaya kai tunani, wallahi za ka gano harkar gaskiya aka faɗi. Wa man khattata ainihin asmara, duk wanda ya tsara ya tsare tsarinsa, wallahi zai ci riba. Asmar, muddin ka tsaya ɗan abin ka komai kankantarsa ka tsara shi ka sa ido a kai, wallahi yusmir. Walakin maza an hisabatil akhirah. To yanzu tsakaninmu da lahira, wannan duniya ake magana. Maza an hisabatil akhirah. Kam minan nasi man yaktubu taqariran, da daman mutane ka rubuta rahoto li nafsihi kansa, na mashari'ihi, daga kamfaninsa da ya kafa, alkhairiyya wa amalihi as-salihah. Ai da dama ayyukan ka dake na alheri, me da ke ka tsara ka rubuta ta inda ka tabbatar duk abin da za ka yi fa kada ka yi aikin banza. Idan abu ka kafa shi bai je inda ya cancanta ba, aikin wofi fa kai. Wa kam minan nasi aganiya am kanu an fukara, wadatattu ne ko talakawa ne, yujarridu ma as'afathu zakiratuhu, yana ware abin da tunaninsa ya taimake shi akai. Ka tsaya ka tuna na kaza, ka tuna na kaza, kai asaran kaza, kai asaran kaza, kai kuskure kaza, ka rasa kaza a shekaran nan, min akhata'ihi wa zallatihi, da tuntube da ya shayi, wa kabwatihi, da abin da zaka taso zaka yi ka citra abin iwa khilal al'am. Zai samu za ka tara kurakuranka da yawa, ba sai ka yi ma magana ba za ka wannan ne dalili ban samu ba. Ba ka zo ka ce a Allah ne ya kaddara. Gaskiya ne, Allah ya kaddara da wawancinka. Wawancinka ya taimaka ka zama abin da ka zama. Ko kuma can zunubanka mugu ne kai, isa ka haɗa nan, ka haɗa nan ya tsinke, ka haɗa nan, ka haɗa nan ya tsinke. To haka zalika mugu ne kai ma, Allah bai taimakon azzalumi. Amma har ka tsaya ka bi diddigi, ka bi diddigi, babu shakka zaka ga zaka samu ainihin sakamakon wahalarka. Wannan da ake ta yawan ce man jadda wajada ɗin nan, ai ba jadda ne haka, dole ka sa ido a komai. In zai yi ka haɗa da kafa, ka haɗa, ka sa ido da kan da kafan da hannun, ka gani nan za ka san eh ka faɗi ga dalili, ka ci gaba ga dalili.
Na fahimci wannan sana'a bayan can an yi magana wannan na mutum na karan kansa kenan.
Eh?
Wancan maganar kamfanoni yanzu, wannan sana'a tana magana akan na mutum karan kansa.
Eh. Na mutum karan kansa ya ƙi na ya kasa yin na Allah ga yayi na kansa. Kana da yar buka ka kan mata. To hatta bukkan mu ba a yi. Duniyar ma ba mu iya tsara ta ba, ballantana kuma koma ga lahira. Sai dai akwai mayu suna yi. Amma dai a kabila mu kaɗan ne. Masu babu su ne nunkin ba nunki. Kuma duk abin da ya janyo abin da lalaci kuma rashin bin ka'ida. A rufe asiri, a rufe asiri. To a je a rufe asiri ma ko ta zama matsiyata. Abu na tasowa sai abu maza maza a je a haɗa ka da wanda za a haɗa ka da shi. Ba da maka bin diddigin kayan haka. Abu na tasowa sai ai musamaha, ai musamaha, ai maslaha za a kalla to. Ku kalli maslaha, amma da sai ka bi wannan maslaha ga yadda gaskiya adalci za a yi. Ka lalata ko sai ka biya. Sai ka biya. Wai ka rabu da magana za a zage ka, ai kai kaza ne, sai hawa ka daɗe ba kai zagin ba. Ya'yan Hausa ma cewa suke cewa zage zagayawa yake. Ka zagin ya zagaya koma kanka.
Kullum inda ka ɗaga kaga Allah na daɗa tsiyata ka, Allah na daɗa jefa ka cikin jaraba da hayyata da mayata, tunda ba ka zama gaskiya. Wa man dhal ladhi yatadhakkaru mashari'ahu fi da'wati, waye wanda zai dubi kamfaninsa, an kira shi kamfani dai haka, ainihin aikace aikacensa na da'awa. Ba a da'awa kara zube. Ga wane zai je daji kaza, dan baka shekara ɗaya, ka gyara wurin, ka mayar da wurin zai iya riƙon kansa. Ba duk wata ka zagayo gida kana neman 10,000 ka ba, kana neman 10,000 shekara kaza ana ake har yanzu ba abin da ka tsina nan. Idan an dame ka nan ka gyara, sai ka koma wurin wancan Alaji, ka tsallaka su kuma alhazan ba su da kan gado. Ai kullum muna so ne mu ci gaba. Kuɗin nan da ke hannun ka ba fa naka ne ba, na Allah ne. Don haka in suka tafi a banza, Allah sai ya maka hisabi wannan kubban naka. Saboda haka nan dole aka tura mutum shekara ɗaya na gari na fita noma a dajin abin da zai ci. Kai kuma kana zaune a ƙauye, kuma ya za ka dawo gida ba kuɗi? Za mu baka na shekara ɗaya saboda cefane, saboda kaza. In dai aka samu wata 12, to daga nan an yaye ka, sai dai ka ɗora a wuri. Duk yadda za a yi wannan mashari'u ɗin an kafa shi ta inda kuma yanzu sai dai a yi tunanin kuma ku taimaki wani, kai ma ka nemi wanda za ka je ka taimakawa. Da haka za mu dinga yaɗuwa. Amma kullum sai ka dawo, ka je kwana 3, shu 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 shu, ka sake dawowa, ka tafi kwana 3, kuma sannan ɗauki kuɗi a biya ka. Ɗan damfara irin ka. In an jima ka samu wa'ancan matan, in an jima ka samu wancan abin nan ɗin. Muna nan muna hidima a ƙauye, muna nan muna da'awa a ƙauye. Kana da kuna shirme a ƙauye, kuna kashe mutane. Tun da ƴan ƙauyen abin da aka mu je mu samu Alhaji wani za a samu kuɗi, mu je mu samu abin nan, zan je da ko zan nuna ku auren. To wa'annan su ne wa'anda suke ƙoƙari a kullum, sun ba da rayuwarsu gaba ɗaya, sun bar iyalansu, sun bar menene ɗinsu, sun koma wajen sun zauna. Ai tun daga nan ka mutu. Kun bar iyalanku, ashe ba ku tafi da iyalai ba, ba ku ba ni ya kira kuke da shi ba. Ka tafi da iyalanka, in ma ba za su baka ɗaki ba a nan, sai a san yadda za a baka, a sama maka ɗaki haya ne. Kai kuma a shekara ɗaya nan ga ka ga daji ga ɗalibanka, ai ka samu abin da za ka ci. Wanda ma ba ma wannan ya kamata ka kafa ba, yadda wurin zai riƙe kansa. Nan an kafa masu wayoyi ba sai ku yi haƙuri, kun zo wani masallaci yau, duk mai waya ya kashe. Mu ba wai sallah ce kawai muke ba, muna da wasu manufofi da muke so mu gabatar da su. Ba mu da inda za mu gabatar da su sai a nan. Ka saba sallah ka shaf shaf, to yau kai ka yadda ka baro, sai ka yi haƙuri kuma da mu. Duk mai waya ya kashe a ƙofa, an ce dan Allah ka kashe, kai baka san Allah ba. A wacce ƙofa ma an ce wa ma dan Allah ki kashe. Ba a shiga maɗakin Allah da waya. Wanda ya shiga ɗakin Allah da waya a buɗe ya saɓa wa Allah, ya ci mutuncin addinin musulunci. Kafin ka je masallaci ka sama da masallaci za ka je. Ka saba masallacin ku can, a masallacin ma ana ɗaga waya a kira. Ai haƙuri, ba mai gama sallah ba. Amma na kan san yanzu za a yi sallah. Yanzu sai dai kaga ka fita. Gaban daurin aure ka zo kaga gobe sai ka tafi can masallacin ku wanda ka saba. Minti 30 an sallame ka. Mu nan ba minti 30 ne ba, sai mun samu abu muhimmi wanda muka gabata a junan mu. Hisa kake ganin mukan ta dama ba kai kusan kama kai da muke. Ba jama'a muke nema ba. Muna nema ne yadda za mu raya kanmu, mu zama dakaru daga cikin masu taimakon addinin musulunci. Shine kawai ya sa ma muka dole aka ce za ku iya, muka ce za mu iya, ce to shi ku zo mu danna. Wa man dhal ladhi yatadhakkaru mashaa'ir mashari'a fi da'awa. Ya kamata a matsayin ka da'i, ba zan kira mutane ba shi wannan, ga malam wane, ga malam wane, ga malam wane, ga malam wane, ko da ba ka da wani dan ofis na kirki, amma dai tun da kun shiga layin masu da'awa, idon muna kan Wannan irin gudunmuwa za ku bayar? Ya kamata a ga canji a tare da ku. Ya kamata inda kuke zaune ɗin nan ana amfana, kuna amfanarwa. Na kusa da kuna amfanarwa, har na nesa da ku suna zuwa suna gani suna amfanarwa. Sai ka duba ka gani yanzu shekara ka nawa kana da'awa? Duk shekara mai kake karawa? Ko dai haka kake kawai kara zube? Kara zube kawai ka je wanda ya zo a karanta da shi, wanda ya zo a karanta da shi, wanda ya zo a karanta da shi. A'a, ga islami buɗe wannan, wannan ya zo mun yaye su wani, mun yaye su wani. Duka ƴaƴan ba tarbiyya tare da su. In ka duba sai ka ce ai wa'annan ƴan islam sun fi kowa ma ta'asa, sun fi kowa ma ɓata. Maimakon ana ba wa yara tarbiyya, kashe su ake. Kashe su ake. Ba fa karatu aka ce ku koya musu ba kawai. A'a. Banda karatu akwai tarbiyya, ana buƙatar tarbiyya gare su. Za a duba, za a fassara ka da irin ɗalibanka. Ya gama islamiyya a samu yaro cikin yan sara suka. Aka ga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Wanda ya kalle ka ya ce ga nutsuwarka, ya ga alama addininka, wane am ga amana ta. Wallahi yaro na ga kaza kaza. In ma ina da wani abun tsiya kana ga masa, wallahi malaka ya tara yana karya. Saboda kadan ɓoye ma. Malam Ahmad yana sata. Gashi da saba alƙawari. To Allah malam ina son a taimake ni. Nawa ake biya? Kuɗin rijista kaza, kuɗin baje kaza, kuɗin wane ne kaza, duk ka faɗa mun. Su kenan eh ka ɗauko ka bashi. To can kuma a tam nawa ake biya? Ce duk tam shi kuma za a ci gaba da biyan kaza. Aji nawa ne ake? Aji shida za yi. To shi kenan. Da Allah gashi nan amana. Kai haƙuri zan dinga zuwa ina gani. Kuma ni ma zan taya ka can gida ko ka taya ni, kai kake taya ni, aiki nawa ne. Saboda haka nan zan dinga bi kuma zan dinga kai haƙuri fa zan dinga kawo maka rahoto in yayi kaza a gida zan gaya ma. Ina son malam kada a raga masa. A ɗora shi a kan duk ladabin da kaga ya dace kai masa. So nake yi gyaru. Kuma na gaya ma illolinsa. Saboda haka nan Allah ya saka da alheri ga tafiyata sai ka gani. To ya kamata da aka ga eh lalle ɗalibanka suna daɗa son Allah, suna daɗa son manzon Allah, suna riƙe-riƙe zuwa masallaci ɗakin Allah, suna da juriya zama wurin bautan Allah. In wani ya zo ya harɗe sai da an ce tashi. Saboda haka nan a koya musu duk abin da ya dace. To saboda haka nan ya kamata ka kalli wannan, nakan ce mata bukka. Yar bukka ka kalla tana ɗan haɓaka, tana ɗan buɗe ‘yan bukkoki kusa da ita, ana fa'idanta da ita, ko mutane sun ce suna fa'idanta kaka rudu. Ce to haka dai kuka ce. Wal islahi ainihin wa taqdimul khairi lin nasi. Fa yuhawilu ainihin aziyadata, kullum ina neman da'awar tashi ta faɗaɗa. Dole kana da buri, na harin wancan gidan, na harin wannan wurin, na harin a faɗaɗa, ko kuma abin ba zai faɗaɗu ba sai dai in kwashe kayan koli nan koma wuri kaza. In yi zan sai ka tashi ka kwashe kayan kolin ka koma sabon wuri ka kwashe. Me amfani nan wurin tunda ba shi gaba? Wata tsawiraha da haɓaka ta fil alamin akhir. Akhir. Wa kam yaqifu al-mar'u, nawa sau nawa da dama mutum zai zauna minna fi nihayatil am, a ƙarshen shekara ya kalli kowanne harkarsa za a ce kenan ku. Ɗan kasuwa ya duba kasuwarsa, ainihin ka duba ayyukan da kake wa Allah, ainihin mai makiyayi ya duba shanunsa, yaya aka yi shanun suka zama kaza, shi ma wancan ya duba nashi, wannan ya duba shiga da fita, yaya lamurra suka kasance, yanzu gaba yake ce ko baya yake ci. To kaga in baya gaba baya kake ci, aka buga aka buga kaga baya kake ci, malam tarkata ka sai dai ka canza usulubi. Kuma ga gwanaye nan ka je ka tambaya wai ya aka yi. Ko ni na yau Allah laifi, ko yaya aka yi ni abu na ya tsaya cak. Don haka mutum zai tsaya a ƙarshen shekara, kuma shekara ta musulunci. Ala amalin ainihin mushina akan ayyuka masu muni ma rasa da ya aikata. Tunda zunubi na ɓata abubuwa, zunubi na karya jari.
Zunubi na karya kaza. Kiyaye dokokin Allah shine amincin dukiyarka. Waƙafata tahassurin, tsayawa mutum abin da ya aikata mai munin tsayuwa wanda yake ta damuwa. Wata allumin wa nadami. A ƙarshen sun dai ga shekara ta ƙare, ni na hango na rasa abin da na yi shekara. Na duba ɓangaren duniya ban da komai, na duba ɓangaren lahira tsakani da Allah babu komai, nan ne aka fi asara. To yanzu me zan yi? Kuka. Kuka kuma ba zai fidda kai ba. Ka je to wannan an yi kenan, wannan shekara mai zuwa ba haka zan zauna ba. Asa Allahu an yaghfiraha, wannan abin da mutum aikata na zunubi. Wa asa an takuna hadhihi alwaqfa, kila wannan tsayuwa da kai akan zunubinka almutahassiratu zamana ta zame maka lamuni belinka li adami tikrariha, saboda kada abin ya sake maimaituwa. Wa rubba sayyi'a, da daman mummunan laifi. Kai, wannan yana gari kuwa? Ba ya gari. Ba ya gari, ya tafi can wani wuri. Ko hisabin kake kana muhasaban na can kana ce to yanzu dai gaskiya, to gaskiya fa ni fa ban san inda na ajiye abubuwan ba. Ka je ka nemo su tun da wuri. Ga ina wannan huɗu bai yau ba ta bacci ce ba. Yara ku je ku yi bacci, amma su ma an hana ku koya. Eh, amma babban a gaba na dai nan ba za ka yi bacci ba. Saboda me so muke mu gyara huɗu babba, muna yi wa wasu mutane can duniya, muna karantar da duniya, mu ba duniya muke karantarwa ba. Ko wa muke karantarwa? Kanmu muke karantarwa. To idan ana magana ba gugan zana ake wa magana ba, a da kai nake. Ka nemo ka ne ce haka nake. To ai gaskiya tana nema ta yi wace ba ta yi wa da mu je lahira ba, baka sani ba kila faɗin na ƙasan mu nan Allah taimake mu mu mirmire. Allah ke aika mu zama fitila. Mu kunna mu haska duniya ta haskaka, mu kuma mu tafi wuta. Saboda haka nan aikin duk da aka duk wani abin da aka a kanmu yake, kada ka ɗauka ma ba mu a kanmu muke magana. Duk wanda ke zaune a nan ko a shirya masu ɗaurin aure. Kai har da ku. Ke har da ku. Tunda menene yan uwanmu ne, ci gaban ku ci gaban mu ne. Duk abin da kuka haɓaka kuka aikata in mun je magani maga wannan na musulman kaza kenan yana faranta mana ne. Addinin Annabi Muhammad ya cika. Ba ku duba wani abu baƙe ciki da na ji kwanaki ya shafe bai sa zan fari. Wani anne ne ya kalli mutanen wani gari sun rusa masallacinsu a ƙauye. Da suka rusa masallacin aka sa fandisho ƙasa. Da niyyan fandisho na ba da alam hawa za a yi. Shi ne suka koma gefe, yaushe ba haushe ya zama mutum. Hadda yin gini da rudi, hadda yin gini da kankare, yau gashi gidan sama za su yi. Yaushe ba haushe ya zuciya. Waɗannan lalatattu ga abin da ke jama'a mai muke jira. Su ba magana suke ba su zugo mutane su saboda a tafi gida ana kwafa. Ba haka suke ba. A'a, nan take za su ga hanyar da za mu yi. Aka ce to yanzu dai babu inda za mu kalla sai dai mu kallo ɓangaren waɗanda ake aihuwa. Tun da da can ga abin da ke to yanzu duk wanda ya aihu to wannan jinjirin za a sa masa tara. Za a haɗa da shi a dinga kawo abin da kuɗin baiko ake ce masa ko menene ko mai waye waye dai, amma dai yanzu kaga ta nan za mu ƙara jari. Don haka nan mu ga wurin bautar mu. Wai da mu ake buga misali a wurin lalaci. In na faɗi garin kun san gari. Lokacin da aka rusa masallacin su ana gidan sama ana abin da za a gyara za a yi kaza, ba san irin tsallen baɗakin da aka yi ba kafin a samu wannan kuɗin. Aka ce mara zuciya ma ya yi zuciya. Ma ya taɓo ne za a dinga buga misali su ce bari samari ku tashi. Aljawabu ma ya raura. Amsa za su gani. Duk inda kuke ku tsaya ku nuna wa duniya, ku nuna wa Allah kai tukuna, kada yi ba don Allah ba. A nuna wa Allah, manzon Allah zai gani.
Mu'minai ma za su shaida. Eh, lallai kan musulmi fa musulmi ne. Kuma duka wa'annan abubuwa Annabi Muhammad ya koya mana. Ba shi kenan? Na'am, dukkan wa'annan abubuwa manzon Allah ya koya mana su. Kuma yana son ya gamu da izza, yana son ya gamu da kaza, ba wai yana son jama'a da ba mabarata ake nema ba. Ana ga wasu, salamu alaikum jama'a, ido na tun ya kaza kaza, an yi aiki rabi ba gama karasawa ba, gashi babu yadda zan yi, kuma ma gidana ba abinci, kuma ma ba kaza ba kaza, ku taimake sha ba mu zama da makiyin Allah mai tonawa Allah asiri. Allah ya yi ma kuma ka je kana ƙarya, kana tona masa asiri, kana nuna Allah ba adali ne ba, kowa an ba shi ne, kai ne ba ba ba. Ha, kana tashi za a zauna da kai. Yaro ƙarami zai ce ba ya ce kai ba na zauna ba a haka nan. Sai ku je masallacin ku san inda kuke wannan, har da roba ku dinga zagayawa. Oh, masallaci ya wuce haka. Mu zauna ce haka a masallacin mu ne za a zauna ana irin wannan ba. Me kake nufi? Ai ya kamata kai mu ci mutuncin ka ba, tunda ka ci mutuncin Ubangijinmu. Ka nuna Allah bai kyauta maka ba, Allah bai taimake ka ba. Sha'a, wallahi baka isa ba, ko ba wanda zai baka. Da haka kamata ka nuna wanda duk shigo masallaci ya zo ne ga Allah bukatunsa. In an yi yanzu ana huduba, dole ka tauka haɗa tare da mu. In an gama huduba, ta nemi wani lungu kai ta tai, kai ta roƙonsa. Ba a ce wanda zai zo ya roƙi Allah na sai ya biya ba. Oh, samarin wurin da dattawan wurin za su iya samar da duk abin da ake samarwa, amma za su bautata wa Allah yadda Allah ya tsara, ba mai sa musu baki a ciki. Saboda rubba sayyi'a in ka qadar sahibaha, da dama zunubi ya ja mai zunubin nan ilal janna. Ya za a yi mutum ya zunubi kuma ya je aljanna? Sau da dama zunubin da ka zauna kai laifin, ka dinga kuka, ka dinga kaza, ka dinga kaza, abin da kake aikatawa, ka tuna azabar Allah har ka je lahira, wanda zai zame maka dalilin ka shiga aljanna ta dalilin zunubi. Kila mai yiwuwa zina yi, idan ya ce to ne yanzu ina zan sa kaina in an je lahira? Gashi Allah ya gani, don tabbas ya ganka. Wurin da kuka yi zina nan yayi recording har da sauti, ya yi rikodin sauti, ga abin da ka gaya mata, ga abin da ta gaya maka, har ko ka kai martaban ka tuɓe, Allah na kallo, a gaban Allah ka aikata wannan aiki. Don an je lahira ya za ka yi? Ai ba mutuwa ne, zafin mutuwa ne ke damun ka ba, a'a, a je a kawo wannan abu a gaban Allah, a tona ma asiri a tsakiyar jama'a. Malamin nan da kuke kallon shi kaza kaza da yake ce mu kaza, ga abin da ya aikata. Mun shiga uku. Ku yi ta samu addu'a, ya Allah ka taimake mu, mu tsare, mu tsare. Don misali mutum je lahira aka waye gari da wannan laifin a ɓoye, Allah bai yafe ba, a ɗaga ka sama a nuna ga wane ɗan gidan wane da kuka san shi da kaza ɗin na ga abin da ya aikata. Kamar yadda ake a zamani yanzu ana ba da abun nan, in ga danna wani sai ga ƙasa ta ce ga inda aka yi abu, ta yi rikodin komai yadda kuka san halin kyamara a yau. Ga teburin ya nuna, ga wane ne ya nuna. Duk Allah baka san, ka manta yana ji, ka manta yana gani, ka manta yana da sani, ka manta mai iko ne akan tsare duk abin da baka da sanan tsare. Da je ka aikata, to wace lahira zaka? To wace lahira wanda annabi ke ba da labari? Dan ba wata sai ita. Ina za ka sa kanka? To wannan zanubin kai sa'a, wannan nadamar da kaga duk abin da ake nema a tuba ya samu, an nadamu alama fata, ka samu wannan nadama. Da Allah Allah ya gafarta ba. In ka cika sauran sharuɗa. Ila aljanna li'annahu la yamliku ainihi, saboda bai da iko, ya kasa mallakan idonsa, min albuka. Kuka yake, kuka yake, ba irin tuban jama'a mu ba, mutum dinga cewa ai ni da na yi kaza, ai da ni kaza ne, ina ni kaza ne, ina dariya, ni gagararre ne, ni menene ne, duk ina faɗin wannan abu wai don ka ji tsoron shi. Da shi kwaro ne, ina ruwan wani da kai banza a wofi.
Yana faɗin shi ya aikata kaza, da su ne in ya ce kaza kaza ne, amma yanzu gashi nan da gobe mun bari. Ba tuba yayi ba. Wanda ya tuba yana kuka ne. Me ke damun kawa da ce kai dai gane ni. To yaya aka yi kana ta bashi ake bin ka, ni in taimaka ce in abin da ke bi na ya fi bashi. Wallahi ba ka iya taimako na kan wannan. Allah na sabawa. Allah na sabawa. Min al-bukai khashiyata lillahi, don tsoron Allah, idza tadhakkaraha. A ce misali mutum ya taba kisan kai. Ka taba kisan kai, ce ya taba kisan kai, ce subhanallah. Kisan kai ce kisan kai. Za a kashe mutumin da Allah ya halitta. In bindiga ka sa masa haka zai zo gobe kiyama kansa a fashe. Nan ya yi nan, nan ya zubo a nan, ina maga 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 mala'iku suna ce gashi nan. Shi Allah ka tambaye shi me na yi masa ya kashe ni. A asibiti ya kashe ni. A daji ne, fashi ne, a menene ne, to ya zaka yi? Wa idal mau'udatu su'ilat. Mau'uda yarinya ce karama wanda aka binne ta da ranta yadda jahiliya yake, to ita za a tambaya. Kaga shi mutumin ma ba za a tambaye shi ba tukuna. Ke ya aka yi haka? Gashi kina murkususu a cikin ƙasa. Yace Allah ka tambaye shi me na yi masa. Ka san ko wannan sakamakon ba zai kyau ba. Za ka ce musu Allah kuɗi nake nema, kuɗi nake nema ba to naka ne kuɗin da ke tare da shi ba nashi ne ba, ina so ne kawai da kashe shi na neman kuɗinsa. Sai kawai Allah, ai wannan sai a ƙyale kawai. Kai ma ka san ba sha za ka yi ba. Ka kashe mutum, to ka taɓa kisan kai, yanzu ina za ka je? Ka je wacce lahirar za ka? Wacce lahirar ba wata sai ita. Ka tabbatar yanzu ba wanda ya san ka, amma gobe kiyama za ka fito. To balla sana ce maka wannan na binka a rakwatan rakwatan, wancan na binka bom kila kasa masa gaba ɗaya ko ina jikinsa ya tsintsinke, ina duk haka cinya za ta taho tana zo gaban Allah. Su haɗu suna kallon ka. Allah ga shi nan shi mana kaza. Ina za ka sa kanka gobe kiyama? To kaku wannan zunubin yana iya za kila in har tubanka ya kai irin tuba a ainihin abin nan, sai mun zo babin tuban wannan haka za a bashi dole saboda lokaci ya kaɗan. Da ma da yadda za a ji har aka yi inda zai iya karɓan ɗaza abin nan, tuba dai ka matsi malamin ka can gidan. Don kowane mutum ya waje ba a yau kana da malami, ba gidan rediyo ne zai zama malamin ka ba. Gidan rediyo bai zama malami. Jarida ba ta zama malama. Sunna TV ba su zama malamanka. Dole ka samu malamin da ka yarda da shi, wanda kana zuwa kana koyon tarbiyya daga bakinsa zuwa bakinka, zuwa zuciyarka, shine tarbiyya ta addini. Saboda haka nan dole kai haka. To in kai sa irin nan har za ka kai martabar da kila Allah ya gafarta maka. Kaga zunubi yayi dalilin tafiyanka aljanna. Wala yamliku qalbahu min al-ihbati, ba zai iya mallaka zuciyarsa ma ya roƙi Allah, ya yi kuka ya roƙi Allah, abun haƙina ne ma ya kulle masa ba, min al-ihbati wal inkisari da karyowa. Wa huwa yatadhakkaru jur'atahu, yana tuna laifukansa fil iqdami alaiha. To kaga wannan mai muhasaba ne zai iya wannan a shekarar nan zaka kallo har zuwa nan wurin din. Ga abin da kai, ga abin da kai, ga abin da ka rasa, ga abin da ka aiwata. Kusan dai za ka yi muhasabar kul. Wa afwallahi wa fadlahu fi sitrihi, da afuwan Allah ya rufa masa asiri ainihin idza ma ya ko idza ma rasaha, dan ya riga ya aikata abin da ya aikata. To abubuwan suna da yawa, muna ganin ainihin ko mun tafi fassarar nan ba ta samu duka ba. Allah ta'ala ya gafarta mana, kuma Allah ya ba mu ikon mu koma mu yi hisabin abin da muka aikata, mu yi ƙididdiga shekara ta ko yau, ko da baka yi bacci ba za ka tuno abin da za ka tuno, na yi kaza, na yi kaza, na tuba, ka tuba kafin a kulle wannan shekarar, don tana da dab da kullewa. Allah ka taimake mu. Alhamdulillahi ala ihsani.
والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أخ الإسلام، الأرض تميد من حولك، والأمم والشعوب باتت تبحث عن هويتها وإن كانت مزورة، وتلتفت إلى أديانها وقيمها وإن كانت ساقطة ومنحطة هذه الأديان. فما موقعك في هذا العالم المريح والمريض؟ وماذا عن اعتزازك بهويتك الأصلية وثباتك بل ودعوتك لدينك الحق؟ أيسوغ أن يموت إخوان القردة والخنازير مدافعين عن دينهم وهويتهم وأنت نائم تنظر فقط، لا يد لك بما تعمل؟ وأن يتفانى عباد الصليب والبقر وأصحاب بوذا وكونفوشيون، بل وعباد الشياطين والفروش وأمم وشعوب أخرى أضلها الله. أيسوغ أن يتفانى هؤلاء في الدفاع عن دياناتهم ويثبتوا على نحلهم الباطلة، ويبخل المسلم في تقديم شيء يستطيع تقديمه؟ فكيف إذا عاش المسلم غافلا صادرا في الشهوات بعد الهوى بعد الهدى، وعمى بعد الإبصار؟ نسأل الله لنا ولإخواننا المسلمين السلامة والعافية. يا مسلم، يا عبد الله وأمة الله، أتريد خيري الدنيا والآخرة؟ شيئان إذا عملت بهما أصبحت بهما خيري الدنيا والآخرة. تحمل ما تكره إذا أحبه الله، واترك ما تحب إذا كرهه الله. كذا قال أبو حاتم رحمه الله. وهل تعلم معوقات وعوقات إصلاح النفوس؟ يجيبك أبو الدرداء رضي الله عنه: لولا ثلاث لصح الناس، لصح الناس لولا ثلاث: شح مطاع، وهوى متبع، وإعجاب المرء بنفسه. أيها العقلاء، فكروا فيما ينبغي ويثمر فيما يبقى ويثمر ولو كان على أنفسكم ثقيل. ولا يغرنكم ما ألهى وأضحك، فالحزن بعده طويل. قال ابن مسعود رضي الله عنه: الحق ثقيل مريء، والباطل خفيف وبيء. ورب شهوة ساعة أورثت حزنا طويلا. استكثروا من الطاعات كلما أفسح الله لكم في الأجل وأمدكم بالصحة وأنعم بالأمن. فذاك الرصين الحق يوم تبلى السرائر وتتطاير الكتب وتنشر الصحف أو الصحائف. وما أعماركم في من سبقكم من الأمم إلا نذر يسير. وذلك يستدعي استثمار الأوقات والمسارعة إلى أبواب الخيرات وتحسين العمل وحسن الظن بالله. لا ريب أن سعادة المرء في طول عمره وحسن عمله.
وتعاسته بطول عمره وسوء عمله. كذا أخبر المصطفى صلى الله عليه وسلم حين سئل: أي الناس خير؟ فقال: من طال عمره وحسن عمله. قيل: وأي الناس شر؟ قال: من طال عمره وساء عمله. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.